Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Akalla fursunoni 118 ne suka tsere daga gidan yari bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya a Suleja kusa da babban birnin tarayyar Najeriya. A yau ne Amurka za ta tura wata tawaga zuwa Nijar domin fara tattaunawa da jami'ai a birnin Yamai kan janye jami'an Amurka fiye da 1,000 da ke Nijar. Sakataren harkokin wajen Amurka Tony Blinken ya jaddada wajibcin ci gaba da alaƙa tsakanin Amurka da China yayin ganawarsa ta farko a hukumance a birnin Shanghai.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa ana ci gaba da cece kuce kan bidiyon wani gwamna da ke watsi da kuɗi ga magoya bayansa 'yan kwanaki bayan hukuncin ɗauri kan Bobrisky bisa irin wannan laifin.
Inda gaske suke, to mun sa ido mu gani mu ma. Duk wanda aka kama da wannan laifi, to a hukunta shi yadda ya kamata. In an yi haka, to za a samu sauƙi.
A jamhuriyar Nijar kuma an gudanar da wani taro tsakanin hukumomin ƙasar da na Amurka kan yadda ƙasar ta Amurka za ta kwashe dakarunta daga ƙasar.
Ganin nika kaman American sun yi dattaku bisa ga Turawan Horanshi, ba su yi wata wata ba, ba su yi wata tsugulgula ba da aka bukatu su tafiya su.
To, za mu kawo muku cikakkun rahotannin har ma da shirinmu na Lafiya Uwar Jiki. To amma sai a gyara zama domin somawa da kashin farko na labaran duniya tukunna.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Akalla fursunoni 118 ne suka tsere daga gidan yari bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya a daren jiya Laraba, wanda ya lalata ginin da ke Suleja kusa da babban birnin tarayyar Najeriya, kamar yadda kakakin hukumar kula da gidan yarin ya bayyana. An ɗauki tsawon sa'o'i da dama ana ruwan saman kamar da bakin kwarya, inda ya sanadiyar rushe wasu sassan gidan yarin da suka hada da katanga da gine-gine da ke kewaye, kamar yadda kakakin gidan yarin Adamu Duza ya sanar a yau Alhamis. Jami'an hukuma na farautar fursunoni da suka tsere sun ce kawo yanzu sun samu nasarar cafke 10 daga cikinsu tare da taimakon wasu jami'an tsaro. Duza ya ce, "Muna aiki tukuru don ganin mun kamo sauran." Ya ce an kuma umarci jama'a da su sanya ido sosai tare da kai rahoto ga hukumar tsaro mafi kusa. Tserewa daga gidan yari ya zama babbar matsalar tsaro a Najeriya da cunkoson jama'a da ƙarancin kuɗaɗe da kuma matakan rashin tsaro suka haifar. A yau Alhamis ne Amurka za ta tura wata tawaga zuwa Nijar don fara tattaunawar baki da baki da jami'ai a birnin Yamai kan janyewar jami'an Amurka fiye da 1,000 da ke cikin ƙasar da sojoji ke mulka. Nijar ta kasance wata muhimmiyar cibiyar ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin, amma gwamnati da ke mulki a yanzu ta rundunar soji wadda ta hamɓarar da shugaban ƙasar a bara a watan Maris ɗin da ya gabata ta ce ta kawo ƙarshen yarjejeniyar haɗin gwiwar soji da Washington. Amurka ta ce ta amince da janye sojojinta a makon da ya gabata, kuma za ta tura tawaga zuwa birnin Yamai cikin 'yan kwanakin nan. A ci gaba da tattaunawar, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce jakadiyar Amurka a Nijar Kathleen Fitzgibson da babban hafsan soji na rundunar sojojin Amurka Afirka Manjo Janar Ken Ekman za su gana da wakilan gwamnati da ke mulki a Nijar a yau Alhamis 25 ga watan Afrilu don fara tattaunawa kan janye sojojin Amurka cikin tsari daga Nijar. Sakataren harkokin wajen Amurka a Tony Blinken ya jaddada wajibcin ci gaba da alaƙa tsakanin Amurka da China yayin ganawarsa ta farko a hukumance a birnin Shanghai. A safiyar yau Alhamis, Blinken ya tattauna da Chen Jining, sakataren jam'iyyar Communist ta ƙasar China na birnin Shanghai. Blinken ya ce,
We have an obligation for our people and indeed an obligation for the world to manage the relationship between our two countries responsibly.
"Muna da haƙƙi a kan al'ummarmu, kuma haƙiƙa wajibi ne ga duniya ta tafiyar da dangantakar da ke tsakanin ƙasashenmu biyu cikin mutunci.
That is the obligation that we have and one that we take very seriously. And I think the direction from President Biden and President Xi was to continue to build those lines of communication, to sustain them, and again, to deal directly with
Wannan shine wajibci da muke da shi kuma wanda muka ɗauka da muhimmanci. Ina ganin alƙiblar shugaban Amurka Joe Biden da shugaban China Xi Jinping shine ci gaba da gina waɗannan hanyoyin ganawa tare da tabbatar da ɗorewarsu da kuma tunkarar bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Don haka a yau na godiya da kasancewa ta a nan."
A yayin tattaunawa da ɗaliban Amurka da China da ke jami'ar New York ta Shanghai, Blinken ya jaddada muhimmancin faɗaɗa mu'amala tsakanin ɗalibai da masana da harkokin kasuwanci. Ana sa ran Blinken zai gana da shugaban China Xi Jinping da yammacin gobe Juma'a a birnin Beijing. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Blinken zai yi taron manema labarai a birnin Beijing kafin ya dawo Washington.
An jima kaɗan Zara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniyar. To amma kafin nan bari mu soma a Najeriya, da ake ci gaba da cece kuce kan wani hoton bidiyo da ke yawo wanda ke nuna wani gwamna yana watsa kuɗi ga magoya bayansa, lamarin da ya haifar da matsin lamba ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da EFCC ɗin ta gurfanar da Bobrisky a gaban kotu bisa laifin liƙin kuɗi a wajen biki, inda kotun ta yanke masa hukuncin ɗauri na tsawon watanni 6. Wakilin mu Abuja, Nasiru Adamu El-Hikaya, na ɗauke da rahoton.
When we are done with our investigations, whoever is found culpable in court. You know, we can't attend to everything at the same time.
Kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale ke ba da tabbacin sun ga bidiyon gwamnan da yake yawo a yanar gizo, kuma suna nazartar faifan don ɗaukar matakin da ya dace. A nan ba mamaki EFCC ka iya tura takardar gargaɗi ga gwamnan, don a yanzu ba za ta yi gurfanar da shi gaban kotu ba don kariyar da yake da ita.
You asked me a question and I said there is no one that is above the law.
Gurfanar da wanda ya sauya jinsi zuwa mace, wato Bobrisky, da EFCC ta yi gaban kotu don liki da naira har kotun ta Legas ta ɗaure shi wata 6 ya jawo sukar matakin na EFCC ka iya takaita kan waɗanda ba su da tagomashi a madafun iko, don watsa naira ɗabi'ar wasu daga manya ne a Najeriya. Dan canjin kuɗi da ke mu'amala da takardun kuɗi kullum, Alhaji Sani Imam Dogon Daji, ya ce laifin ya shafi ajin 'yan jari hujja ne.
Saboda haka ina kira ga hukumar EFCC, inda gaske suke, to mun sa ido mu gani mu ma. Duk wanda aka kama da wannan laifi, to a hukunta shi yadda ya kamata. In an yi haka, to lalle lalle za a samu sauƙi. Amma ba wai wani laifi a hukunta wani, wani kuma gashi an bayyana laifin nashi, amma magana haka za a shiri ta ga ba abin da aka yi daga baya. Saboda haka ya kamata hukumar EFCC, wannan doka da ta kawo yana da kyau. A yi wannan abu zai taimaki wannan ƙasa, saboda duk wani mai hankali zan shi zai ɓaci. Ka ga takardu yadda suke dakon dakon, wasu wuraren ma sai kaga an ɗauki wannan salatif an ɗauka an jejjona, saboda wajen faɗace faɗacen neman kuɗaɗen da an yayyaga rabin su.
Tsohon memba hukumar raya iri ta Najeriya Ibrahim Musa ya yaba EFCC don matakin da ya ce zai tilasta wasu samun kishin ƙasa ko ba shiri.
Ya kamata mutunta kuɗaɗen ƙasanmu, duk da al'adu ne na ƙasashe irin na Afirka tun iyaye da kakannu, tun lokacin saluwa da su wuri. Za ga idan an zo ana yin biki ko ni shahararren mawaƙi ya zo ya sauka a gari, za ga ana masa wannan liƙin. Amma yanda ake yin liƙin yanzu, ake zubar da kuɗin kuma ake walakanta, za ga bandir guda na 100,000 wani ya yanka ya watsa su a cikin taro, kuma alhali kila ma makwabcinsa ya kwana bai ci abinci ba. To ina ganin wannan abun gaskiya ba daidai ba ne ba, ka kamata hukunta duk wanda ya aikata wannan laifi.
Dan siyasa Abacha Ibrahim na da ra'ayin taka tsantsan wajen ɗaukar matakin gabanin gagarumin aikin wayar da kan 'yan ƙasa, duk da matakin tauna tsakuwa ne.
Yadda mutanen ko kuma 'yan siyasa suke walakanta naira, musamman a wurin biki, wannan ba daidai ba ne, kuma duk wanda ya ba daidai ba, in son samu ne a kama shi a hukunta shi, ya zama izina wa sauran mutane.
EFCC ta fitar da sanarwar za ta shiga farautar masu wulaƙanta naira a bukukuwa, kulab-kulab da sauran wajajen shagali. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Yanzu kuma ga Zara ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Jami'ai a Ukraine ta tsakiya sun ce a yau Alhamis wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai ya raunata akalla mutane shida a yankin Cherkasy. Ihor Taburets, gwamnan yankin Cherkasy, ya ce tashe-tashen bama-bamai da burbushin makamai masu linzami sun lalata gidaje kusan 50. Babban jami'i da Rasha ta saka a garin Zaporozhye na kudancin Ukraine da ke ƙarƙashin ikon Rasha ya ce a yau Alhamis wani hari da jirgin Ukraine mara matuƙi ya kai ya kashe mutane biyu. A yau Alhamis shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya gode wa Birtaniya kan sabbin takunkuman da ta kakaba wa Rasha da kuma tallafin samar da dalar Amurka miliyan 600 ga Ukraine, yayin da ministan kuɗin Birtaniya Jeremy Hunt ya kai ziyara birnin Kiev.
Manoman Sudan ta Kudu da suka dogara da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a yankunan su sun ce suna fargabar rasa harkokin kasuwancinsu na amfanin gona idan har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakin barazanar da take yi na rage ayyukanta a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da Amurka da Tarayyar Turai da kuma Birtaniya suka bayyana damuwarsu kan matakin da Juba ta ɗauka na sanya haraji kan wasu kayayyaki da Majalisar Ɗinkin Duniya take saya. Tuni dai tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta rage ayyukanta na tsaro a ƙasar. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Sudan ta Kudu, Nicholas Haysom, ya ce matakin da Juba ta ɗauka na aiwatar da sanya haraji kan ayyuka daban-daban da Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu take yi zai haifar da mummunan sakamako da suka hada da rage kayan agaji da sauran tallafin jin ƙai. Haysom ya ce,
Some of concern that our fuel has been blocked by various authorities and we are unable to implement our mandate, including important elements which affect and support South Sudanese, including the delivery of aid and food to vulnerable communities.
Damuwar mu a nan ita ce hukumomi sun toshe mana hanyar man fetur, kuma ba za mu iya aiwatar da ayyukanmu ba, ciki har da muhimman abubuwa waɗanda suka shafi tallafawa 'yan Sudan ta Kudu, ciki har da isar da agaji da abinci ga al'umma da ba su da ƙarfi. Wata sanarwa haɗin gwiwa da Amurka, Kanada, Tarayyar Turai, Faransa, Jamus, Japan, Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland da Birtaniya suka fitar sun zargi Juba da sanya haraji kan wasu kuɗaɗe da aka amince da su, wanda ya saɓawa tsarin ƙasa da ƙasa da kuma dokokin Sudan ta Kudu.
Zahra Aminu Fage kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A yau Alhamis jami'an Amurka sun fara tattaunawa da shugabannin gwamnatin mulkin sojan Nijar a birnin Yamai tare da nufin tsara ficewar dakarun Amurka 1,100 da ke girke a jihar Agadez shekaru sama da 10 da suka gabata. Ana sa ran kuma wata tawagar da wato ta daban za ta isa ƙasar ta Nijar a makon gobe domin tabbatar da yin komai cikin mutunta juna. Wakilin Musa Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sanarwar da ofishin kakakin gwamnatin Amurka ya bayar a yammacin jiya Laraba na cewa jakadiyar Amurka a Nijar Kathleen Fitzgibbon da daraktan dubarun aiki da tsare-tsare a rundunar sojan Amurka mai sansani a nahiyar Afirka Janar Ken Ekman na ganawa da shugabannin majalisar CNSP a yau Alhamis 25 ga watan Afrilu a nan Yamai, domin canza yawu game da yadda za a tsara ayyukan kwashe dakarun Amurkar daga Nijar cikin kyakkyawan tsari da mutunci. Malam Sabo Saidu, wani fitaccen ɗan siyasa da ya taka rawa a shirin mayar da Nijar kan tafarkin demokuraɗiyya a farkon shekarun 1990, ya yaba da wannan yunkuri.
Ganin nika kamar American sun yi dattaku bisa ga turawan horansi, ba su yi wata wata ba, ba su yi wata tsugulgula ba da aka bukatu su tahiyar su, sun gamsu za su tahiyar su kuma za su tsara tahiyar. Abin da muke fata ya za an yi shi bisa tsari.
A nan gaba a makon gobe mataimakin sakataren tsaron Amurka mai kula da ayyukan musamman Christopher Maier da daraktan ci gaban rundunonin sojan Amurka Laftana Janar Doug Anderson za su sabka ya mai domin halartar taron bin diddigi don ganin an gudanar da ayyukan kwashe sojojin na Amurka cikin yanayin haske da mutunta juna, in ji wannan sanarwa, wacce ta kara da cewa Amurka na alfahari da hulɗar fannin tsaro da irin sadaukarwar haɗin gwiwar sojojinta da na Nijar, a bisa la'akari da nasarorin da alakar ƙasashen biyu ta samar wajen wanzar da zaman lafiya a Nijar da ma wannan yanki baki ɗaya. Masani kan hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi na cewa diflomasiya ta yi tasiri a wannan sha'ani.
Abin da aka yi mahoran shi abin kumya ne. To ina tsammani Amurka tana so ka abin da ya faru ga Faransa ko da wasu ƙasashe su faru gare ta. To kenan kaga dole ne ta samo hanya ta sulhu, hanya mai daraja wadda ya kamata a raba gari tsakanin da ita da Nijar.
Rashin cimma daidaito da majalisar CNSP dangane da batun zaman sojojinta a Nijar ya sa Amurka yanke shawarar ba da kai bori ya hau, yayin da ake sa ran mataimakin sakataren Amurka Kurt Campbell zai yi rangadi a Nijar a watannin da ke tafe, a cewar wannan sanarwa.
Yadda aka ji kuɗin da suka sa Don su yi wannan runduna tasu a can jiha Agadas suna da yawa. To amma da ma ai shi kowane fanni na diplomasiya yana da hatsari na a samu ci gaba, yana da hatsari na ba za a samu ci gaba ba.
Ba a ciya kwata-kwata ya zan babu wasu rapport da American ko.